Iyayen Suwaida 'yan Gombe ne gaba da baya, su biyar ne a gidansa, ita kaɗai ta biyun ƙarshe ce mace. Babban yayansa sunansa Salihu, sai Imam Ridwan, Suwaida da kuma Habibu. Mahaifiyarsu Talatu mutuniyar kirki ce, ba sawa ba fitarwa. Babansu tsohon ma'aikacin gwamnatin tarayya ne, daga baya ya dawo gida yake aiki da hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar su. Suna da rufin asiri bakin gwargwado, ba su rasa kuɗin ɗauke buƙatun yau da kullum ba. Suwaida yarinya ce mai son a yaba mata tun ƙuruciya, ɗabi'ar da ta samo asali daga yawan kamba ba mata da kakarsu Iyalle take yi. Komai sai ta ce Suwaida ta fi kowa, kama daga kyau, ƙoƙari ko hankali, shi yasa ba ta ganin girman yayyanta ko kaɗan. Idan ta yi abu aka yabe ta, gobe dan uwanta ya yi aka yaba sai ta kusa kwana tana kuka. Wannan halayyar tana ɓata wa Talatu ware, ta yi ta faɗa amma Iyalle da take gidan sai ta hana. Duk wata tsiyar Suwaida da sa hannun kakarta. Ta tashi da son ganin a komai ita ce ta yi zarra, shi yasa ƙawaye ma sai da ta duba a unguwarsu waɗanda nata iyayen suka fa nasu kuɗi, ta fi su kyawun fuska da ƙoƙarin karatu, saboda ko kwatance za a yi a ambace ta da matsayin tana gaba da su. Ta samu yadda take so kuwa bayan haɗuwarta da Aisha da Amina Minasko, sai da suka koma 'yan koranta saboda suna cin arzikinta. Minasko ta fi Aisha kwantar da kai tamkar wata baiwa, sai abin da Suwaida ta ce. Aisha kuwa kafin tafiyar ta yi nisa tana soma wayo, ta fuskanci inda ƙawancen ya sa gaba sai ta soma ja baya da su. Kasancewar nata mahaifin ya fi na sauran ƙaramin ƙarfi bai sa ta amince da ƙawancen mulkin mallaka ba. Sa'ar ta ta dinga juya ta kamar waina. Idan kaga sun yi wani abu tare har da ita, to tabbas ta sa kanta ne, ba wai son burge Suwaida kamar Minasko ba. Ajinsu ɗaya tun firamare har zuwa yanzu, komai nasu tare ne. A hanyar su ta komawa gida, Susu kamar yadda ta mayar da sunanta tana gaban mota tana kuka saboda faɗan da Alhaji Musa yake yi musu akan abin da suka yi a makaranta. Minasko da Aisha suna baya sun yi shiru, maimakon faɗan ya yi tasirin sanyaya mata zuciya sai ya zama na cikin hutun nan ba ta da aiki sai tsara yadda za ta kaya tsakaninta da Tauhidat idan an koma makaranta. Da an yi magana kowa sai ya kare mata har da principal. Ƙudurin hana ta jin daɗin karatun ta yi idan ya so a kore ta bayan buƙatar ta ta biya. Gidan Abayomi sun sha hutunsu cike da ƙaunar juna da haɗin kai. Idan baka nufin kowa da sharri sai Allah ya buɗa maka inda kake, ya yi ta sanya maka albarka. Hutu ya ƙare, Anti Bimbo ta kashe ɗan abin hannunta wurin yi wa Tosin ɗinta siyayyar komawa makaranta. Sai dai babu abin da yake burge ta saboda kusantowar kwanakin haɗuwa da Susu. Anti Bimbo tana lura da ita, ta kira ta ɗaki ana gobe za su koma, ta ba ta shawara akan haƙuri, sannan idan an yi mata ba daidai ba ta sanar da malamai. Da kuka suka rabu, washe gari Tauhida ta shige ban ɗaki ta rufe kanta. Anti Bimbo sai da ta yi tararrashin ƙarshe ma dai goya ta ta yi har bakin motar da Abayomi ya yi musu tasha. Shahid ya gama karatu lokacin, sai zaman gida kafin a samu kuɗin tura shi Unilag ya fara karatun jami'a. "Mami, ba na son komawa, a saka ni a day," ta ce tana sharshe hawaye. "Ki gama JSS1, in dai har lokacin ba kya so insha Allah zan mayar da ke day, kin ji Oluwatosin ɗina?" Ta shafa kanta sannan ta soma kwararo mata addu'a suna cewa amin, ita da Shahid da babansu. Satan su ɗaya da komawa har ta soma sakewa saboda su su ɗauke kai take yi idan sun haɗu. Wata Asabar da safe ta gama wankin kayanta ta shanya, sai ga Minasko an turo ta kira ta, tun a hanya jikinta yake rawa. Minasko ta soma dariya. "Yau Susu sai ta yi kilishi da ke a makarantar nan." A gaban gadonta ta samu Susu ta ɗora akwatin Tauhidat ɗin a kan gadonta. Ɗakin babu mutane, yawancin ɗalibai sun fice. Fuska a murtuke ta nuna mata akwatin. "Buɗe ki bani duka madarar da take ciki." Kai a sunkuye ta ce, "Senior Susu, bani da madara." Minasko ta yi saurin cewa, "Ke ashe rainin wayan naki ya kai Susu ta saka ki abu ki yi saboda kina takama da malamai ko? To bari ki ji na faɗa miki, ko sau nawa zaki kai ƙarar mu sai mun ci mu zo mun ci faza ɗinki ehen." Rantsuwa ta fara cewa babu, ba su ankara ba Susu ta ɗaga tsohon akwatin ta buga shi da ƙasa sai da ya tsage tana hararta. "Malama, buɗe ki bani, ina da abin yi." "Eh, a buɗe a ba mu ko mu ƙarasa shi," cewar Minasko. Durƙusawa Tauhida ta yi tana duba inda ya tsage sannan ta ce, "Ni ba na shan madara, tana saka ni amai, shi yasa mami ba ta sako min." "Da me kike shan complex?" "Ban iya sha ba, kin gani ma." Ta buɗe musu akwatin nata tana zubar ƙwalla. Susu bata haƙura ba, ta dinga dungure mata kai tana lakace mata hanci. "Yar matsiyata, akwatin ma babu wani abin arziki ashe." Minasko tana ganin samu da rashi domin ko akwatin makare yake da provision, ta kasa haƙuri. "Susu, ga sadin. Sadin fa, ki ɗaukar mana da gesha ko gwangwani bibbiyu ne mu raba."
Ita ma hararar ta samu daga Susu. Jiya ban baki gesha din ba. Shiru Minasko ta yi, ita kuma ta mayar da hankalinta ga Tauhidat. Rufe akwatin ki zo kwana ta. Suna tafiya ta fashe da kuka, amma ta san zuwa ya zame mata dole. Da jan kafa ta isa kwanar tasa ta yi kneel down tun kafin a saka ta. Aisha tana kwance tana karanta littafin Wedlock of the Gods da aka ba su assignment na literature, ta ganta ta tashi zaune. Ke kuma lafiya? Ta kalli ƙawayenta sai suka ɗauke kai. Tunda baki da madara, shiga nan ki min kwai, shi nake son ci. Susu ta nuna mata ƙarƙashin gadonta. Aisha da sauri ta tashi daga kwanciyar da ta yi. Susu, me yarinyar nan ta yi miki kuma? Har kin manta me ya faru ranar hutu? Wallahi Aisha baki da kirki. Susu ta yi miki komai, amma duk motsinta sai kin saka ido kin nuna ba daidai ta yi ba. Idan baki da niyyar taya ta, ki ɗauke kai mana, in ji Minasko mai ƙaramin neman faɗa. Aisha sai kallon ikon Allah tana gani suka tura Tauhidar ƙarƙashin gadon Susu, wai ba za ta fito ba sai ta yi mata kwai guda biyu. Da kuka ta shiga suna mata faɗan idan wani ya ji gobe a sto za su kulle ta. Sto ɗin da kowa yake tsoro, dole ta kama bakinta sai ajiyar zuciya. Bayan kimanin minti 10 Aisha ta ce su fitar da ita. Susu ta hau ta da faɗa ta kuma ƙwace littafin don dama nata ne, wai za ta ga da yadda Aishan za ta yi assignment ɗin. Wannan bai bata haushi ba kamar gorin da suke yi mata da Minasko. Cikin ɓacin rai ta fita daga hostel ɗin gaba ɗaya ta bar su. Ba daɗewa aka kada ƙararrawar cin abincin rana. Suka ce kada ta kuskura ta fito. Tana takura a ƙasan gado, ta ci kuka ta ƙoshi, fuska ta dame da hawaye da majina har suka dawo. Suwaida ta manta da ita saboda sun rufe gefen gadon da zanin gado da bargo. Minasko kuma tana tsoron magana ta kwaɓe mata kamar yadda aka yi da Aisha ɗazu. Tun 11:30 na safe har aka yi la'asar tana ƙasan gadon, baccin wahala ya kwashe ta, jiki kuma ya yi tsami. Kwana 2 kafin ranar da Susu ta tura Tauhidar ƙarƙashin gadonta, Anti Bimbo ta tafi Abeokuta, matar ƙaninta ta haihu, da tunanin Tauhida ta kwana ta tashi. Gari na wayewa ta bawa Abayomi 10,000 wai ya je makarantar ya biya kuɗi a raba ta da wannan yarinyar da suka yi faɗa. Kin karɓar kuɗin yayi yana murmushi. Abin bola kina da saka abu a rai. Irin wannan ke saka yara su goge da zaman duniya fa. Damuwa ce kwance a fuskarta, ta girgiza kai. Ni dai zan fi jin daɗi idan aka raba musu ɗakin. Please Papa Shahid, ka je. Domin ya kwantar mata da hankali ya amince. Za ni, amma ki riƙe kuɗin, nima akwai a wurina. Sannan ki fara mana addu'a. Kin san Malam Sani ɗin nan, direba mai zuwa shagon mu cin abinci? I, na gidan Hajiya Lami da ake bikin yarta ko? Shi fa wai aikin direba yayi min tayi a gidan Karam. Gani yayi ta yi masa wani irin kallo na rashin fahimta ya soma dariya. Gidan Alhaji Audi Karam. Idanu Anti Bimbo ta zaro. Karam fa ce? Papa Shahid, masu kuɗi ne sosai, an ce da dala ake biyan masu aikin su, da gaske zai samar maka aikin? Abayomi ya dinga dariya saboda yadda ta ruɗe, burin ta mijinta ya samu wani aikin saboda yadda yake yawan damuwa, kusan ita ke riƙe da gidan. Matar Alhajin ce take neman direba da kuma mace mai girki. Ya ce min ta hanyar kamfanin su suke ɗaukar masu aikin gidan, amma wai ita tana neman mace mai hankali wadda za ta iya yarda da ita. Ban gama gane zancen ba, amma na faɗa masa muna so. Ya yi min alkawarin idan kika amince Hajiyar za ta bani aiki a gidan saboda ta fi son masu aure ma. Anti Bimbo sarkin addu'a, nan ta shiga jero yabo ga Allah tana yi masa addu'ar dacewa da aikin nan. San 11 ta tafi ta sha bayan sun haɗu da Malam Sani sun nemi alfarma. Ya faɗa wa Hajiya Manga cewa suna son aikin kuma za ta same su da riƙon amana. Suna tafiya ya kira Hajiya Lami, yar kanwar mahaifiyar Hajiya Manga, ya faɗa mata. Dama ita ta baiwa cigiyar masu aikin, ita kuma ta faɗa wa direban su saboda yana da mutane. Washe gari za ta iso Gomben bikin yar Lami. To da yake kana naka Allah na nasa, kuma ta Allah ita ce daidai. Anti Bimbo ta tafi da farin cikin samun aiki da zai ƙara musu samu ta yadda rayuwar 'ya'yanta sanyin idaniyarta za ta inganta. Har tana hango Shahid ya tafi makarantar da yake mutuwar su, wato Unilag, ya fara karatu. Oluwatu sun ɗinta kuwa je kaka dawo za ta nema mata a kusa da gidan aikin nasa a Abuja, sai hankalinta ya fi kwanciya. Mijinta Abayomi zai ware ya daina yawan damuwa ko yaya garin Abuja yaƙin. Ta dinga rayawa a ranta tana murmushi da yawan cewa alhamdulillah. Sun kusa shiga gari bayan awanni a motar wani abu ya soma kauri daga gaban bonnet. Direban ya tafi ya duba, yana budewa daidai da yan bindigar motar gaba ɗaya ta kama da wuta. Da shi direban da fasinjojin babu wanda ya tsira, dukkaninsu sun ƙone, sai fatan Allah ya ji kan musulmai baki ɗaya. Abayomi yana ta jiran wayar Anti Bimbo saboda ba su daɗe ba da ta ce sun kusa isa, idan ta je gida nan da awa 1 za ta kira shi. Shiru babu wayarta, sai ya soma gwadawa amma ya kasa samu, kuma cajin sa yayi kasa sosai.
Sai ya soma danganta shirin nata da hayaniyar 'yan uwa, kila bata samu zama ba. Abu kamar wasa awa 2 ta wuce a lokacin da yake tsammanin kiran nata, sai ya ɗauko wayar da niyyar kiran yayinta. Aka yi rashin sa'a cajin sa ya ƙare. Zuciyarsa ke matsanancin bugu, hankalinsa ya kasa kwanciya. Na tada Shahid suka tafi shagon wani mai renting ɗin CD. Ya roƙi alfarmar a jona masa cajin, amma mutumin ya ce tashi zai yi sai dai ya kawo da safe. A gidan sa'an ta Bimbo su ma hankalinsu ya tashi, wayarsu ta ƙarshe ta ce sun kusa shigowa gari. Yayanta ne yake ta kiranta yana kuma kiran Abayomi, ba sa samun sa. Daga baya suka samu labarin motar ƙirar G5 ta ƙone a hanya. Tashin hankalinsu ba zai faɗi ba. 'Yan uwa aka tafi wurin 'yan sanda domin bincike, da lambar motar aka kira tashar da ta taso cikin dare ƙarfe 1, lokacin an gama kwashe abin da ya saura a motar. Ma'aikatan union na tashar sun ba da shaidar tabbas wannan mota mai lambar da aka faɗa daga wurinsa ta taso. Waɗanda 'yan uwansu ke tsimayin isowarsu suka nemi a duba sunaye, sai gashi a ciki an samu Abin Bola Hafsat Abdulwasi'u. Abayomi ya manta rabon da ya raba dare bai rintsa ba. Sai a wannan ranar Anti Bimbo takan tsokane shi cewa da ya ɗora kansa a filo yake fara munshari. Sai ga shi yadda ya ga rana haka ya ga dare saboda rashin samunta. Zuciyarsa a cunkushe, tunaninsa ya tsaya cak. Gabanin asuba wani irin bacci mai nauyi ya ɗauke shi, ba shi ya farka ba sai 10 na safe da matsanancin ciwon kai kamar zai rabe biyu. A kiɗime ya tashi ya fara danna wayarsa da ya bari a jikin caza, ko an kawo wuta bai sani ba, amma ta ƙi kunnuwa. Jiki babu ƙwari yayi sallar da ta kuface masa ta asuba, sannan yayi wanka. Ƙaramin falon sai ya duba ya samu bread da flask ɗin tea wanda Shahid ya ijiye masa. Tunda ya ji gidan shiru ya san ya tafi wurin fatinsa a bakin titi. Ko ruwa bai iya kurɓa ba ya fita. Allah cikin ikonsa lokacin Malam Sani ya karyo kwanar layin kenan, ya ɗauko Hajiya Manga daga airport na Bauchi saboda rashin sa a Gombe a wancan lokacin. Rage gudun motar yayi ya sauke gilas ɗin domin su gaisa, ya kare da tambaya da fatan Anti Bimbo ta isa gida lafiya. Cikin hausarsa mai saurin tona masa asiri a gane ba asalin yarensa ba ne ya ce, "Malam Sani, tun jiya na kasa samun ta, ga rashin caji, ka taimaka min na saka SIM card ɗina a wayar ka na kira ta." Damuwa ƙarara a fuskarsa, abin da bai sani ba yana fara maganar hawaye su mu sauka akan kuncinsa. Wani irin yanayi yake cike mara daɗin fasaltawa, shi yasa yake ta ambaton tawakkaltu alallahi a zuciya. Alamar juyawar Malam Sani bayan motar inda Hajiya Manga ke duba wasu takardu cikin natsuwa ta ji. Yana son neman izinin tsayawa ya saka sim ɗin da Abayomi ya riga ya miko masa, amma yana gudun ɓacin ranta. Madan Zainaba da ke zaune a gefe ita ma kallonta take yi tana jin idanuwansa a kanta. Ta yi murmushin gefen baki ba tare da ta ɗago kai ba. Ashe har yanzu ana soyayya a duniya, ba shi ya kira ko hankalinsa zai kwanta. Muryar da Abayomi ya ji ne ya fargar da shi cewar akwai mutum a bayan motar. Dan duka yayi duk da baya hango komai ta duhun gilashin ya gaishe su, sannan hannu na rawa ya karɓi wayar. Tashin farko matarsa ya kira sau biyu shiru, sai ya kira yayanta wanda dama gidansa ne za ta je. Yadda yanayin fuskar suke sauyawa Hajiya Manga take karanta tana girgiza kai. Ta zurfafa cikin tunanin lamuranta da Alhaji Audi, sai ji suka yi Abayomi ya ce, "Kana hauka ne?" da yarensu da babu wanda ya fahimta a cikinsu. Wata maganar ya kuma saurara daga ɗayan ɓangaren, lokaci guda ya faɗi ƙasa kansa ya bugu da madubin gefen direba. Cikin sauri Malam Sani ya fito, haka ma Madam Zainaba. Hajiya Manga bata motsa ba, amma gabanta yayi mungun faɗuwa. Mutanen kusa da su sun fara tahowa, Malam Sani ya kara wayar a kunnensa, da Yarbanci mutumin ya so mai masa magana. Yayi saurin sanar da shi halin da Abayomi yake ciki da Turanci. Muryar yayan Anti Bimbo dama rawa take yi, jin haka ya kama kuka ya faɗa masa halin da ake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane suka ji Malam Sani ya faɗa. Sai aka fara tambayarsa ko Abayomi ne ya cika. Fuskar Anti Bimbo yake hangowa mai yawan murmushi a kwanakin da ya haɗu da ita da jiya. Da ƙyar ya iya haɗa kalmomin da ya ce matarsa ce da ta tafi gida jiya motarsa ta ƙone a hanya ta rasu. Zancen ya riga ya kai bakin titi cewa Abayomi ya suma, saboda haka a kunnen Shahid ya faɗa wannan magana. Yaro ya faɗa kan mahaifinsa yana kuka yayin da ake ƙoƙarin samun farfadowarsa. Alhinin mutuwar ya ratsa jama'a, kusan duk waɗanda suke wurin idan ka cire Hajiya Manga da Madan Zainaba, babu wanda bai san Anti Bimbo ba. Da aka samu Abayomi ya farfaɗo, tashi yana hawaye, mutane suna masa ta'aziyya, amma ya kasa cewa komai, sai Shahid ya yi wa nuni da gidansu, ya umarce shi da ya haɗa masa kaya su wuce a Abeokuta. Bayan an rirriƙe shi zuwa gidansu, Malam Sani ya koma mota yana yi wa Hajiya Manga bayani. Ita ce mai girkin da na samo miki, Allah mai iko. Jiya mun rabu tana ta murnar samun aikin sai ita da mijin, ashe ko haɗuwa babu rabo tsakaninku.
Wani irin sanyi ne ya ratsa Hajiya Manga da jin wannan batu. Hankalinta ya tashi matuƙa, ta ji tausayin mutumin ya yi mata wani irin kamu a zuci. Cikin rabin awa Abayomi da ɗansa suka fito ƙofar gidan, jama'a sun yi dafifi. Ana ta gaisuwa, wani makocinsu ne ya ɗauke su a babur ɗinsa zuwa tasha, suka ɗauki hanyar Abeokuta, uba da ɗan suna hawaye. A ranar da gidan Abayomi suka tashi da wannan tashin hankali ne kuma Susu ta tura Tauhida ƙarƙashin gadonta ta ce ta yi mata kwai. Har aka yi la'asar sun manta da 'yar mutane, sai bayan magariba ɗalibai da yawa sun dawo daga cin abincin dare ta farka. Bata sani ba bacci ne ta yi ko suma na tsayin lokacin nan, amma da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta da suka yi nauyi. Miƙe takurarren jikinta ta soye, amma babu wata gaba da ta bata haɗin kai, sai ma wata irin azaba mai raɗaɗi da take bin sassan jikinta. Mahaifiyarta kawai take buƙata a wannan lokacin. Shi yasa cikin wata irin dasasshiyar murya da bata fita sosai ta soma kuka tana magana da yaran su. "Mami, ki zo ki kawo musu kwai su fito da ni, mami." Kamar wasa wasu 'yan mata huɗu suna 'yar hayaniyarsu daga ɓangaren daman gadon, wata ta ɗan ɗaga hannu ta ɗora akan labbanta, ta kusa da ita ta farfito da idanu a tsorace, "Gardi ne. Mami." Sai aka yi sa'a akwai wata yarinya da ake kira Mami a wurin. Idanuwa kanta suka dawo, jikinsu duka a sanyaye. "Mami kamar fake ake kirare." A ɓace cike da tsoro ta ce, "In ji ubanwa. An ce muku sunan gaskiya ne Mami ɗin?" Wata da cikin ta ya kaɗa dan tsoro baki na rawa ta ce, "Amma dai kowa a ɗakin nan ya san sunan ki ne. Wallahi ki daga hannu idan aka sake kiran." Mami sai ta soma ja da baya da baya tana neman hanyar gudu kada a sake kiran sunan sauran su miƙa ta. "Mami," Tauhida ta sake kira a wahalce. Da suka tabbatar dai magana suke ji kamar daga ƙarƙashin ƙasa da murya can ƙasa da ba ta lokaci suka soma rigirgen fita daga ɗakin, wasu na faɗuwa wasu na take su. Gudun kafa mai na ban baki ba ake yi cikin kiɗima, ana kiran aljanu ne a hostel ɗin suna neman Mami. Susu da su Minesko suna bakin ƙofa, dama tare da su ake gudun, gaba ɗaya sun manta da wata Tauhidat. Ƙawayenta guda biyu ne ma rashin ganin ta ya dame su tun a wurin shanya. Abin kada ƙuruciya sun yi tunanin aiki seniors ko prefect suka ba ta, shi yasa ba su neme ta ba kada a haɗa da su. Da aka kada ƙararrawar zuwa cin abincin rana har aka gama ba su ganta ba, sai suka fara nema. Sun wahala sosai ga rashin wayo, sai ƙarfe 6 na yamma ɗaya ta takura akan su faɗa wa prefect ko rijiya ta faɗa wurin ɗebo ruwa. Tun kafin su faɗa ɗin suke kuka, sai da suka yi mai isar su sannan zancen ya kai kunnen dining prefect. Ita kuma ta faɗa wa malamar da take da duty ranar aka fara neman ta. Duk inda ake tunanin ganin ta an duba amma babu alamanta. Malamar nan hankalinta yayi mungun tashi, bata san me za ta faɗa wa principal ba, sai gashi ta hango ɗalibai yuyu guda an zo faɗa mata akwai aljanu a hostel ɗinsu. Salati ta yi yau sai godiyar Allah, daga wannan sai wancan. Ɗaya daga cikin masu gadin da ta sa aka kira ta cewa ya nemo masu aikin rijiya a duba ko ta faɗa, sannan ta bi yaran saboda dare ya so mai ina za ta kai su. Cincirandin ɗalibai ne a bakin hostel ɗin an kasa shiga, 'yan manyan ajin sun tabbatar mata da cewar tabbas akwai aljana tana kiran Mami, ga kuma Mami a gefe tana kuka kamar ranta zai fito don tsoro. Malamin Qur'ani da yake limanci ta sa aka kira da wasu malamai biyu suka shiga ɗakin ana addu'a da karatu. Tauhida ta galabaita, ƙarshe ɗan motsin da take iya yi ta kasa. Muryar liman ta ji yana karatu sannan ya ce, "Su waye ku, me kuke nema?" Da ƙyar ta ɗan ɗaga murya, "Sani ce Tauhidar, ku fito da ni dan Allah." Sai kallon kallo tsakanin malaman da metro ɗin hostel. "Kina ina ne?" ya tambaya jikinsa na bashi mutum ce. "Ƙasan gado, siniyo Susu ce na yi mata kwai ne." Ta ja ƙarshen tana fashewa da kuka. Malamar nan mai duty jikinta har tsuma yake yi, ta ruga waje ta kira Suwaida saboda ita ta sani mai wannan sunan. Hankalinta a tashe ta biyo ta za ta ja Minisko ta ƙwace hannunta ta yi baya. Gaba na faɗuwa ta shiga ɗakin sauran malaman suna tambayar malamar da ta kira wata dalilin kiran, ba a gano matsalar ba. Bata amsa musu ba sai fatan yarinyar da take ta nema ta kasance a wurin. Bangaren gadonsu mai hawa biyu ta nuna mata. "Daga min bedsheet ɗin gadonki." Dam ta ji zuciyarta na barazanar fasa mata ƙirji, sai yanzu ta tuna abin da ta yi wa Tauhida tun kafin azahar. "Na shiga uku na," ta ce murya a sarƙe. Zargin malamar ya tabbata, ta haɗare. "Zaki shiga dai mutuniyar banza, daga min na ce." Hannunta yana rawa ta yaya zanin, sai ga alamun yarinya a durƙushe ta ture wuri guda. Liman da wani malami cikin sauri suka kama gadon gaba ɗaya suka ɗage shi sama. "Subhanallahi, Tauhidat ce fa," cewar metro ɗin ta tafi wurin ta miƙa mata hannu. "Sannu yar nan, tashi kinji." Tana jan hannun ta saki wata razananniyar ƙara har waje inda ɗaliban suke suna ji. Ɗaya daga cikin malaman maza ya kalli Suwaida idanuwansa zallar ɓacin rai. Tun ƙarfe nawa take nan? Fitsari ta ji zai zubo mata saboda tsabar ruɗiya. Na manta. A take malamar nan mai duty ta sambaɗa mata bulalar darbejiyar hannunta a baya ta soma faɗa. "Kin manta?" Gantsarewa ta yi, azaba na shigarta, tana kai hannu bayanta.
Kafin a yi lunch ne ma. Sake harzuka malamar ta yi, awanni sama da 5 ta tura 'yar mutane ƙarƙashin gado, ga wahalar da ta sha wurin neman ta tun ɗazu suke yawo sun karaɗa makarantar. Bulalar ta shiga jibga wasu da iya ƙarfinta tana ta kururuwa. A gefen su kuma Tauhida ta kasa juya hatta wuyanta, sai mamanta da take ta kira. Liman a dunkule nan da take iya ɗaga ta suka yo waje, za a kai ta clinic ɗin makaranta. Minesco ta kusa sakin zawo da ta ganta a hannu, sai yanzu ta gane dalilin ihun kukan Susu. Da rawar jiki ta matsa kusa da Aisha, "In kina yi wa Allah ki ce banda ni aka tura ta ƙarƙashin gado." A kunnenta wata ta faɗa, ashe yarinyar ta riga ta san yadda suke azabtar da Tauhidar. Ta kwasa a guje ta shiga ɗakin. Malamai mata biyu ta tarar suna ta yi wa Susu faɗa kamar su cinye ta. Tana sauke nishi ta ce, "Ma har da Amina Falalu." Soyayya ta ga haske ko dukan zai ragu ta ce, "I wallahi mu biyu ne." Nesco ta kama hanyar ban ɗaki, sai jin kira ta yi kamar daga sama, ga mutum biyu sun zo kamo ta. Rantsar-rantsa ta so mai har aka dire ta gaban malaman nan. Bulala dai a wannan dare an yi musu tafi 30, sun yi kuka har sun gaji, ga sauran ɗalibai suna ta aibata su. Nas ɗin da take clinic ɗin a lokacin allurai ta fara yi wa Tauhida, sannan ta sa aka samu ruwan zafi aka tuɓe ta. Metron ta dinga gasa mata jiki. Kukan ma babu, sai gurnani kawai na tsananin ciwo da kiran mami ta zo ta ɗauke ta. An riga an sanar da principal a daren ta baro gidanta can ɓangaren gidajen malamai ta taho ganinta. Kallo ɗaya ta gane ta, yarinyar da ta yi dambace saboda an yi wa mamanta dariya. Zama ta aka gama gasa jikin, ta tura aka karɓo abinci a gidanta. Ta same turin ta bata, sai dai ko rabi bata iya ci ba, ta shiga kwara amai a wahale. Yunwa ta ci ta cinye ta, ga jiki ko ina yana ciwo, abin tausayi. To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirin.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai, ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata, ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gore!